Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami al-Akhbar. Wannan shine darasi na 104 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna fata Allah subhanahu wataala, Allah ka fahimtar da mu, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. A yau insha Allah za mu shiga hadisi na al-hadisu rabi'u was sittun, hadisi na 64. An Abi Huraira radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa'an. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi daga Abi Huraira radiyallahu an, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya saukar da wata cuta face sai ya saukar da maganin wannan cutar, face sai an saukar da waraka na wannan cuta da aka saukar. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Thumma awrada rahimahullahu ta'ala hadha alhadith, hadithu Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa. Nuzulud da'i almuradu bihi anna Allah qaddarahu wa katabahu ala al-insani fa yusibu al-insana yanzilu bihi wa yahillu bihi wa yusibu. Fa idza kana Allah qaddara zalika lahu wa kataba alayhi la budda an yusibahu. ولهذا قال الله تعالى ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه. وقال ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. فما يصيب الإنسان من مرض كل ذلك مقدر ومكتوب قدره الله سبحانه وتعالى. ويخبر عليه الصلاة والسلام أن ما أنزل الله من داء إلا أنزل له دواء. ما أنزل الله من داء إلا أنزل له دواء. هذا كلام جامع. ما أنزل الله من داء إلا أنزل له شفاء، بمعنى أن كل مرض له شفاء، كل مرض له علاج، حتى وإن قال بعض هزاق الأطباء أن المرض الفلاني ليس له علاج، قولهم ليس له علاج بحسب ماذا؟ بحسب مقدرتهم العلمية وكبرتهم ودرايتهم، وهو نفي معنى وهو نفي لبلوغ علمهم لعلاج الله. Wannan hadisi, sannan mawallafin wannan littafi Allah ya masa rahama ya kawo wannan hadisi, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa Allah baya saukar da wata cuta face sai da ya saukar da warakar wannan cuta ɗin.
Saukar wannan cuta, abinda ake nufi shine abinda Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara shi, ya rubuta shi akan mutum, sai ya samu mutum, ya sauka a gare shi, kuma ya tabbata cewa wannan abun ya same shi. Abin da yake samun sako, abin da ya samu mutum, idan ya zamto Allah ya kaddara a kansa zai same shi, kuma ya wajabta ko ya rubuta a gare shi, to babu makawa sai wannan abun ya same shi. Saboda Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Babu wata musiba da za ta samu mutum sai da izinin Allah maɗaukin sarki. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Wanda ya imani da Allah, to Allah zai shiryar da zuciyarsa a lokacin da wannan musiba ɗin ta same shi, zai iya control ɗin zuciyarsa da kuma iya haƙuri da haƙurƙurtar da ransa da zuciyarsa akan abin da ya same shi. Dalilin me? Ya san cewa dukkan wata ƙaddara, khairihi wa sharrihi, daga Allah take. Wannan aya sai ta tabbatar da rukunan wannan imanin da aka faɗa daga ciki, an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. To ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Ba wata musiba da za ta samu mutum sai da izinin Allah. Idan ka dogara ga Allah kuma, sai Allah ya shirya da wannan zuciyar taka ba tare da ka gaza ba. Idan ya zamto musiba ce mara daɗi kenan, jarabawa. Akwai jarabawa wacce take mai kyau, mai daɗi, wanda za a jarabce ka a ga ya za ka gabatar da wannan ni'ima da Allah ya maka. Za ka butulce ko kuma za ka yi godiya, ka yi biyayya ga Allah da wannan ni'ima da Allah ya baka. Sannan Allah ya ce ma asaba min musibatin fil ardi illa fi anfusikum, mana illa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra, inna zalika ala Allah yasir. Babu wata musiba da za ta samu, mana za ta sauka a cikin ƙasa ko ta samu mutum a cikin wannan ƙasa ɗin, a ce yanzu musiba ta sauka ko wani bala'i ya sauka a ƙasa ko a gari, wala fi anfusikum, ko a cikin kawunan ku, a ce wata musiba ta same ku ko rashin lafiya ko wani abu, illa fi kitabin, face dama ya kasance a cikin littafi, Lauhul Mahfuz. Allah ya rubuta, an kaddara wannan abun zai same ka, min qabli an nabra'aha, tun kafin a halarci wannan musiba din, tun kan wannan musiba din ta zo, dama can a rubuce take. Inna zalika ala Allah yasir. Wannan mai sauƙi ne akan Allah madaukin sarki. Duk abin da ya samu mutum na rashin lafiya, to wannan gaba ɗayansa abin da aka kaddara ne, kuma an rubuta shi, Allah ya kaddara shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa Allah baya saukar da wata cuta face sai da ya saukar da warkar wannan cuta ɗin. Wannan zance na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jawami'i ne, yana da cikin kalamun jami', zance wanda ya tattara abubuwa da yawa, zance wanda yake a dunkule. Ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu shifa. Abinda ake nufi shi a nan shine haƙiƙa kowace rashin lafiya tana da maganinta, kuma dukkanin wata rashin lafiya akwai abin da zai warkar da ita. Ko da kuwa haziƙan likitoci masu ƙwaƙwalwa sun yi bincike sun ce ai rashin lafiyar wani ba ta da magani. Wannan magana tasu da suka ce ba ta da magani, saboda dalilin me? Saboda dalilin abin da yake ikonsu na ilimi, abin da suke da shi na ilimi ya kai ƙarshe, da kuma khibra ɗinsu, ma'ana experience ɗinsu, da kuma diraya ɗinsu, ma'ana ma'arifa, saninsu. To wani sai ke kore, amma abin da suka faɗa ɗin iya abin da suka sani ne na ilimi wanda Allah ya ƙaddara musu ya ba su, sai su ce mu, sai su ce, sai su kore gaba ɗaya, sai a yi wannan cutar ba ta da magani. Kaga wannan kuskure. Shi yasa za mu zo bayani kamar yadda malamai suka ce, idan baka san maganin cuta ba, kada ka ce wannan cutar ba ta da magani. Sai dai ka ce a iya ilimi na da iya sani na, na san cewa wannan cutar mu a wajen mu, a ilimin mu da binciken mu, ba ta da magani. To abin da ya kamata kenan mu gyara lafazin mu wajen wannan. To sai yake cewa irin waɗannan mutane Ko likitoci wanda suke ƙwararru, wanda za su zo su ce rashin lafiyar wani ba ta da magani, ba zai warke ba. Saboda me yasa suka faɗa haka? Saboda gwargwadon wannan ƙudura da iko nasu na ilimi da kuma experience ɗinsu na yau da kullum da kuma saninsu. To fa huwa nafi libuluki ilmihim bi ilajillah. Kuma wannan yana kore isarsu ga ilimin maganin Allah maɗaukin sarki. Inda sun san ilimin Allah maɗaukin sarki ba za su faɗa haka ba. Amma kullu maradin lahu ilaj. Amma aka ce dukkan wata cuta da kake gani tana da magani, kowace ce. Tunda manzo Allah sai ya riga ya faɗa. Kamar yadda manzo Allah ya ba da labari, kamar aka wara alaihi salatu wasallam. Fa iza nafa ahadun fi maradin min al-amradi, idan ɗaya daga cikin mutane ya kore wata rashin lafiya daga cikin rashin lafiya ko kuma daga cikin larura-larura da ake fama da su, sai ya ce cuta kaza ba ta da magani. Ƙala ya ce haza laysa lahu ilajun, ya ce wannan cutar da kuke gani ba ta da magani. Wal ibaratu hazihi aidan laysat daqiqatun al-asr, ala yaqulu laysa lahu ilaj. Aka ce wannan magana da ya faɗa ba ta da asali, ba ta da asali yanda ya kamata ya faɗa. Sai ya ce ba ta da magani, ba ta da abin da, ma'ana wanda cutar ba abin da zai sa mutum ya warke. To shine Allah ya kula laysa lahu ilaj, kada ya ce ba ta da magani. Bal abin da ya kamata ya faɗa shine bal ya qulu la a'lamu lahu ilajan, ya ce ban san maganin wannan cutar ba. Hazil ibara a daƙiƙa fi misali hadha al-maqam an yaqula la a'lam lahu ilajan aw lam yablugh ilmi ilajan li hadha dawa. Abin da ya kamata ya faɗa shine ya ce to wannan dai cuta da kuke gani ban san maganinta ba, sannan kuma ilimi na bai kai zuwa ga maganin wannan cuta ba. Amma an ya kula la ilaja lahu wala shifa'a lahu, haza yu'aridu al-hadith. Malai cuta, amma mutum ya zo ya ce wannan cuta ba ta da magani, wannan cuta ba ta da waraka, wannan ya ci karo da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam akbara annahu ma anzala Allahu min da'in illa anzala lahu shifa. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa Allah baya saukar da wata cuta face sai da ya saukar da warakar wannan cuta din. Bi ma'ana anna kullu maradin lahu shifa. Abinda ake nufi shine kowace cuta tana da maganinta. Wa fil hadith al-akhar, ya zo ma a cikin wani hadisi na daban bayan wannan, mazala yake cewa ma min da'in illa lahu dawa'un alimahu man alima wa jahilahu man jahilahu. Manzala yake cewa sallallahu alaihi wasallam babu wata cuta face tana da maganinta, wanda ya sani ya sani, wanda ya san wannan maganin ya sani, wanda ya jahilce shi ya jahilce shi bai sani ba. To wannan kaga a cikin hadisin sai ya tabbata cewa cutar da aka saukar to akwai maganinta, wani ya sani wani bai sani ba, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shikenan. Allazi jahilahu huwa zaka allazi yaqulu laysa lahu ilaj. Wanda ya jahilci wannan maganin cutar shine wannan da yake cewa ba ta da magani. Fa haza ikhtimana, fa haza iktibarun, fa haza ikhbarun bi adami bulugi ilmihi bi ilajillah. To wannan fa ba da labari ne saboda rashin isuwa ga ilimin Allah madaukin sarki shi wannan bawa, saboda bai san ilimin Allah ba sai ya faɗi wannan ya ce wannan cuta ba ta da magani. Wali haza yanbaghi an tura'a al-alfaz, wali haza yanbaghi an tura'a al-alfaza fi misli hadha al-maqam. Saboda haka malam ya ba da shawara ya ce saboda haka ya kamata a kiyaye lafazai a cikin irin waɗannan abubuwa. Fala yaqulu la ilaja li hadha al-marad, Kada mutum ya ce wannan cuta ba ta da magani. Bal yaqulu la a'lamu ilajan li hadha al-marad. Abin da ya kamata ya faɗa shine ya ce ban san ilimin maganin wannan cuta ba. Hatta la takuna ibaratuhu mu'arid. Domin kada wannan maganar tasa ko bayanin da zai ya zo ya ce to ai kaza kaza kaza, har wannan maganar tasa ta yi ta ya zamto ta ci karo da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga musulunci a koyaushe yana koya mana tarbiyya. A matsayinka na musulmi dole ya zamto ka ɗabi'antu da tarbiyya ta musulunci. Baya da ilimin muka da zaka yi na zamani da sauransu, to dole sai an cakuɗa shi da na addini. Idan aka rasa na addini sai a yi ta abubuwa wanda suke marasa kyau. Domin da yawa a cikin likitoci akwai wanda sukan yi wasu lafazai wanda sun saba musulunci, wanda akwai jahilci a ciki, jahilta addini da kuma jahilta ilimin wannan addini din. To sai a zo a ce ai cuta kaza, wani muna ganin wani mutuwa zai yi, wani ba zai tashi ba. To kaga wannan baka da ikon wannan. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillah. Babu wani rai da zai mutu sai da izinin Allah. Ko a ce ai wannan duk inda za ku je ma ba zai warke ba. Wannan kuskure kuskure ne. Ka ce mu a iya sanin mu da ilimin mu da iya binciken mu da iya ƙoƙarin mu mun kasa gano maganin wannan cuta. Sai dai kuma ko wani wajen za a je idan Allah zai sa a dace. Domin kowace cuta da ake gani, kowace ce, ba a cire kowace ba, akwai maganinta, sai da Allah ya saukar da maganinta. Sai dai in an sani an sani, in ba a sani ba to kuma za a yi ta bincike a gano wannan cuta ɗin. To anan shi yasa malai yake cewa ya kamata a kiyaye lafazai a cikin irin waɗannan abubuwa. Kada a ce ba a san maganin cuta kaza ba, har ya zamto mutum a iya a wannan maganganun nasa ya ci karo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana ba'duhum inda ma yaqulu zalika haza muraduhu inda ma yaqulu la ilaja la. Yace ko da ko ya kasance wani sashe daga cikin wannan likitocin ko wasu mutanen, idan ka ji mutum ya ce wannan cuta ba ta da magani, to manufarsa yana nufin a bai san muradu inda ma yaqulu la ilaja law, ya'ani yaqsudu fi ma a'lam. Idan yace wannan cuta ba ta da magani, a manufarsa shine cewa ban san maganin wannan cuta din ba. To lakin mura'atul alfaz matlubun fi shari'a. Amma mala yake cewa duk da haka kiyaye lafazai din yana ana buƙatar sa, shari'a ta zo da nuna hakan. Ko da mutum ya zo ya ce wannan cuta ba ta da magani, a nufinsa a zuciyarsa yana nufin cewa shi bai sani ba, to wannan bai kamata ba. Duk da haka kiyaye lafazin wajen faɗarsa shi ma yana da kyau a kiyaye shi, ko da kuwa za ka ce ai a zuciyarka ba haka kake nufi ba. A faɗi abun a zahiri, a canza, a bada lafazi mai kyau haka a zuciya. To wannan shine abin da malai yake nufi. Wal ityanu bil alfazi daqiqati wal kalamil mawzun haza matsalubun fi shari'a. Yace zuwa da lafazai wanda aka zurfafa tunani da kuma zancen da zai zamto an auna shi a cikin irin waɗannan abubuwa, to lallai abin da shari'a take neman su ne. Duk abin da zaka faɗa ka auna shi kafin ka faɗe shi, ya zamto kana da tsari wajen maganganu, ba magana da zaka faɗa daga baya kuma ka zo kana yawan da na sani. Fa yaqulu alayhi salatu wassalam, ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa. Wa hadha fihi hassun ala ta'allumi tibbil abdani wa ma'rifatihi. Yace to a cikin nan akwai kwadaitawa wajen koyon likitancin abin da ya shafi jikin mutum da sanin wannan ilimin, ma'ana limudawatin nafsi wa mudawatil akharin, saboda yi wa kai magani da kuma yi wa wasu sauran al'umma ɗin ma magani. Wannan ya nuna mahimmancin karatun likitanci da kuma koyon yanda zai zamto mutum ya san magunguna na jiki domin ya bawa kansa magani.
Da kuma ba wa wasu ‘yan uwansa ma magani ya taimake su. Idan Allah ya taimake shi, ya sa zuciya mai kyau, ya yi saboda Allah, ya kiyaye mutuncin mutane, saboda ilimin da Allah ya ba shi na wannan likitanci, bai wulaƙanta ‘yan adam ba, to sai ya ga wannan sai ya zamto dalilin shiga sa aljanna insha Allah. Amma yanda aka ce saboda wata dama da kake da ita, kamar yadda ake samun wannan cin amana ta kowane ɓangare, likitoci, tunda ana magana akan su yanzu, ba ma magana sauran abubuwa ba, cin amanar su wasu daga ciki, tunda akwai nagari, sukan ci amana wajen aikinsu. Wani bai san wani mai da mun karanta hadisi a baya, mutum ya fito ya da'awa cewa shi likita ne ko mai ilimin kaza ne, alhalin kuma bai san wannan ba, kaga cin amana ne. Ko kuma an dora shi akan aiki ba zai yanda ya kamata ya kula da mutane ba, ya duba su yanda ya kamata, kuma yana da ilimin. Ko kuma ba zai je aikin ba a lokacin da mutane suke buƙata, lokacin da aka tsara cewa zai je aiki lokaci ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza zai tashi, ba zai je ba, sai ya ƙara awa 2 ko 3 sannan ya je. Sannan kuma a cikin adadin wasu daga ciki sai su ce to adadin mutane kaza zan duba, wanda kuma ba tsarin aiki ba akan haka aka ɗauke su ba. Mutum 10 zan duba, in na gama na tashi. A wannan zalunci ne, cin amana ce ta ƙasa, cin amana ce ta al'umma akan aikin da aka ɗora ka. Kuma Allah ba zai bar mutum ba sai ya tambaye shi akan wannan, tunda amana aka baka, aiki aka ɗora ka akan zaka yi wa al'umma hidima, amma kuma ka saba wannan hidima ɗin. Wani zai zo lokaci kaza ya tashi kafin lokacin tashinsa, wani zai zamto zai zo ya yi treating ɗin mutane cikin wulaƙanci, ya kyari mutane. Mutum yana buƙatar taimako, wani mutuwa da yawa mutane suna mutuwa dalilin sakacin mai likitoci, wanda an san cewa ajali in ya zo babu makawa sai mutum ya mutu. Amma akwai sakacin mutane, wasu daga cikin likitoci ba a duba mutum ba, duk da an san mutuwar zai, amma da an karɓe shi an duba shi, ko da misali zai mutum dama lokacin sa zai mutu. To amma abin mutum ya sha wahala, a wulaƙanta shi, a ƙi duba shi har ya mutu, to nan fa an ci amana ta ilimi, an ci amana kuma ta al'umma, saboda an ɗora ka a matsayin wanda zaka lura da wannan al'umma ɗin. To a nan sai malai yake cewa akwai kwaɗaitarwa wajen yin ilimi na likitanci domin yi wa kai magani da yi wa wasu sauran al'umma magani. Wa haza min ahsanil a'mal, ya ce wannan yana daga cikin mafi kyawun ayyuka. Wa idza kana al-insanu yata'allamu hadha al-ilm yahtasibu fi zalika al-ajr inda Allahi was-thawabi inda Allahi falahu ala zalika thawabun azim wa lahu ala zalika ajrun kabir. Mala yake cewa idan mutum ya zamto yana koyon wannan ilimi ko ya koyi wannan ilimi yana mai neman ladan haka, yana neman lada a cikin haka, lada a wajen Allah, kuma yana nema ya samu sakamako a wajen Allah maɗaukin sarki, to lallai zai samu wannan lada mai girma a wajen Allah da kuma sakamako wanda yake mai girma, saboda dama ya yi hakan ne don ya taimaki al'umma, don ya samu lada a wajen Allah maɗaukin sarki. Wa fil hadis, ya zo a cikin wani hadisin, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man farjara mana man faraja an muslimin qurbatan min qurabid dunya faraja Allahu indahu quraban, mana quraban min qurabi yawmil qiyamah. Dukkan wanda ya yayi wa wani musulmi wani bakin ciki ko damuwa daga cikin damuwoyin duniya, to Allah zai yaye masa bakin ciki da damuwa daga cikin damuwoyin ranar alkiyama. To kaga wannan zai shiga ƙarƙashin likitoci kenan. Mara lafiya yana buƙatar kaza, bai da lafiya, Allah ya sa ka taimake shi, ka ba shi magani, ya rabu da wannan larura tasa. Idan Allah ya kaddara, to wannan sai ya zamto dalilin samun rahama Allah a gare ka, ka samu rahama Allah, saboda ka yaye masa, ka bashi abin da ya samu saukin wannan cuta da izinin Allah. Ka taimake shi, ka ba da magani, Allah ya yarda kuma maganin yayi, to sai ya zamto wannan kaman ka yaye wa mutum wata damuwa ce ko wani bakin ciki ne na duniya.
Kai ma a ranar da zai zamto mutane suna cikin tashin hankali da firgici, fazul akbar ke firgici, babban firgici na ranar alkiyama wanda kowa baya ya ɗimauci, to kai ma sai Allah ya taimake ka ya yaye maka wata damuwa daga cikin damuwoyin wannan a ranar alkiyama din. Wala Allah akan zo a ranar alkiyama a ce to akwai mawazi scaling da za a yi, akwai na aikin alkhairi, akwai na sharri. An gama auna alkhairinka, misali sun yi daidai, ko a ce saura guda ɗaya daga shi za ka shiga aljanna, to sai a ce ai ka taɓa yayewa ne baƙin ciki wadda wata damuwa a duniya, bara a ɗauko wannan ladan sai a ɗora, sai ka ga ka samu wannan abin da ake, wannan screening da ake yi na shiga aljanna ka tsallake, sai a ce to dalilin wannan ka samu aljanna. To ba a raina aikin alkhairi, ba a raina taimako da al'umma. Yace wal adibba'u kam yahsilu ala aidihim min alkhairi fi misli hadhihi al'umur. Yace likitoci nawa ne daga cikin su wanda a hannunsu ake samun alkhairai a cikin irin waɗannan al'amura. Wa kam yahsilu ala aidihim min an-naf'i al'azim fi hadha al-bab. Yace nawa ne daga cikin likitocin a hannayensu, a tare da su ake samun amfaninnika, amfani masu girma a cikin irin wannan ɓangare. Yadkhulul insanu ala tabibi wa huwa yatalawwa min al'alami wa yu'inu lahu ilajan mu'inan aw dawa'an mu'inan, thumma yashfi bi iznillah. Yace nawa ne daga cikin zaka ga mutum ya shiga wajen likita yana ɗanɗanar raɗaɗi na rashin lafiya, wa yu'inu lahu ilajan, sai ya bashi taimako na magani, mu'inan aw dawa'un mu'inan, ko ya bashi wani treatment da zai bashi ya masa ilajan ki, ko kuma ya bashi dawa shi maganin kansa, sai ka ga mutum ya warke da izinin Allah. Kaga an samu alkhairi a ɓangaren wannan likitan kenan. Fa haza min abwabil birri wa abwabil ihsani al'azimati. Yace wannan yana daga cikin ƙofofin nagarta da kuma ƙofofin kyautatawa wanda suke masu girma, da Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya a cikin nagarta da tsoron Allah. Kaga nagarta ce, alkhairi ne, kana da ilimi, kamar yadda akan samu wasu su ware kyauta wajen ganin al'umma, su ba da wani lokaci ko awa ɗaya ko biyu wannan fi sabilillah wajen duba al'ummarsu. Wannan alkhairi ne, bishara ce ta alkhairi wanda suke wannan su ci gaba. Ana musu bishara cewa za su samu alkhairi, za su samu Allah ya yaye musu baƙin cikinsu na duniya da lahira, dalilin mai taimakon al'umma da yaye musu baƙin ciki. Saboda yana da ilimin wannan abu ya karanta, ya ce to na ware ba a lokacin aiki na ba, wannan a al'ummata da nake zaune a cikinsu zan ba su lokaci, mai larura ya zo ya same ni in gan shi lokaci kaza lokaci kaza, zan rubuta masa magani, ina da ilimin in rubuta in bashi ya je ya siya fi sabilillah kawai. To ana musu bishara irin wannan da cewa za su samu taimakon Allah a duniya da lahira. Kuma wannan yana daga cikin ƙofofin nagarta da kuma ƙofofi na kyautatawa, kyautatawa da take mai girma. Fa iza ihtasaba al-insanu ajru amana ajru zalika wa sawabihi, fa iza ihtasaba al-insanu ajru zalika wa sawabuhu inda Allah. Idan mutum ya nemi ladan haka, to ladansa da sakamakonsa yana wajen Allah maɗaukakin sarki. Falahu ala zalikum al-ajrul azim. Aka ce to a wannan ɓangare fa yana da lada wanda yake mai girma. Yaqulu rahimahullahu kalaman nafisan jiddan fi usul tibbi, zakara kasatan jamilatan. Yaqulu al-usul tibbi tadbirihi Al-ghiza bi alla ya'kulu hatta tusaddiqa shahawatuhu. Nahanu qaumun la na'kulu hatta najua. Malam yake cewa malam ya faɗi wani zance wanda yake mai tsada sosai a cikin asalin likitanci, musamman ya keɓanci wata jumla kasatan jamilan, ya keɓanci wani abu wanda yake mai kyau, usulul tibbi tadbirul gaza. Yace asalin magani da mutum zai samu lafiya a jikinsa shine tsatsara abinci, tsara cin abinci, bi Allah ya akulu hatta tusaddiqa shahawatu, akan cewa kada mutum ya ci abinci har sai sha'awarsa ta gasgata wannan abu, sha'awar cin abincin ta gasgata. Shine nahanu qaumun la na'kulu hatta naju'a, mu mutane ne da mama cin abinci har sai mun ji yunwa. Wannan ka'ida ce mai tsada da malam ya bayar. Idan mutum yana so ya zauna lafiya, lafiyarsa ta ɗore insha Allah, ya samu zaman lafiya ba larura larura yau da kullum, to sai ba da ka'ida cewa kada mutum ya ci abinci har sai ya ji yunwa. Wannan shine ka'ida. Idan baka ji yunwa ba to ka ci abinci. In ka ji yunwa ka je ka ci abinci. Yani hatta tusaddiqa shahawatuhu, ya'ani hajatuhu kenan wa ihtiyajuhu lit'ami. Yace abin da ake nufi shine sha'awarsa ta gasgata wannan buƙatar abincin da kuma buƙatarsa zuwa ga wannan abincin zai sa hayyaci wannan abincin. Ba'dun nas ya akulu wa lam tusaddiq shahawatu. Amma wani sashi daga cikin mutane suna cin abinci wanda ba tare da sha'awarsa ta gasgata hakan ba, ba tare da buƙatar hakan ba. Yani lam tusaddiq hajatuhu, buƙatarsa bata gasgata hakan ba. Yakunu masalan shaba'anan wa yara ta'aman shahiyan yu'jibuhu ya'kuluhu walau annahu fi tamami shaba' walau kana laysa lahu makanun fi ma'idatihi ya'kulu. Yace zaka ga mutum a ƙoshe yake, sai ya ga abinci mai rai da lafiya wanda ya burge shi, duk da hakan kuma sai ya je ya ci wannan abincin, ko da ya kai fi tamamu shabe, ya kai geji, ya kai cikar cin abinci, cikinsa ba inda zai zuba. Walaysa lahu makanun fi ma'idatihi, ba shi da wani gurbi a cikin hanjinsa ko a cikin tumbinsa ko waye, ba inda zai zuba, amma sai ya ci. Ma anna haza min akhtari ma yakun, ya ce tare da cewa haka yana daga cikin mafi hatsarin abin da yake kasancewa, min azami asbab, ma'ana min azami asbabil amrad wal dawa wal adawa. Yace yana daga cikin mafi girman dalilan rashin lafiya da cututtuka da suke samun mutane irin wannan din. An koshi a ci abinci, an koshi a ci abinci, a sake ci. To wani yana daga cikin hanyoyin da yake janyo larura-larurai da cututtuka. Bi Allah ya akulu hatta tusaddiqa shahawatuhu wa yanhadimu ta'am. Kada mutum ya ci abinci har sai sha'awar buƙatar wannan abincin ta gasgata, kuma abincin ya narki. Shine wa yanhadimu ta'amu sabiq. Abincin wanda ya gabata ya riga ya narke inhidaman tamman, narkewa ta gaba ɗaya. Wa yataharral ma'ana wa yataharral anfa'u min al-aghziya, ya nemi abin da yake zai amfanar da shi daga cikin abincin da zai ci. Walizalika bi hasbi halatil aqbar wal ashkasi wal ahwal, wala yamtali'u min at-ta'ami imtila'an yadurruhu muzawilatihi. Yace ya nemi abincin da zai amfanar da shi, kuma hakan yana kasancewa ne gwargwadon halin ƙasar da halin mutanen da kuma halayen da ake ciki. Kada ya cika cikinsa da abinci cikawar da za ta cutar da shi, abincin da zai zamto dalilin cinsa kafin ma ya narke wannan abincin sai ya wahala. Misal ma ja a fil hadisi, ma mala abuna adam wi'an sharran min batni, kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, dan adam ba zai cika wata jaka ba daga cikin wasu jakunkuna wacce take mafi sharri Fiye da cikinsa. Shine mafi sharrin abin da ɗan adam yake cikawa ya wuce kima wajen cin abinci. Wakala sai ce wala yamtali'u min at-ta'ami imtila'an yadurruhu min muzawilatihi was-sa'i fi tahdimihi. Kada ya cika cikinsa da abinci cika wadda za ta cutar da shi wajen kai komo da zai zamto baya iya sukuni ma saboda cin abincin, da kuma yanda abincin zai zamto sai ya wahala kafin ya narki. Yani ba'dun nas ya'kulu ta'aman yamtali'u bihi wa yu'zihi imtila'uhu bihi thumma yabhasu an mahadamatin lahu, fa hadha mimma yadurru al-insana wala yanfa'u. Yace za ga daga cikin mutane akwai wanda yake cin abinci kaiwa matuƙa wajen cin abinci, wanda wannan cin abincin kuma zai kai ga cutar da shi, sai ya ta neman ya zai yi ma ya samu abin da zai narkar da wannan abincin, ya zai yi ya sauƙaƙa wa kansa. Aka ce to wannan fa yana daga cikin abin da yake cutar da mutum, ba zai amfana da shi. Balil mizanu qauli ta'ala, abin da ya kamata, abin da yake ma'auni wajen cin abinci, aya Qur'ani ta faɗa kafin ma mu zo hadisi. Wazala yake cewa wa kulu washrabu wa la tusrif, ku ci ku sha kada ku yi barna. Barna shine ƙetare iyaka, cin abincin da zai zamto har an yi barna, ba ma wai a ci a zuba ba, wannan daban. A'a, a ci abinci a sha abin sha wanda ya wuce kima, ya zamto barna ma, za ka yi barna ga kanka wajen ɗora kanka cututtuka da kuma cutar da wannan jikin naka dalilin overload da kai wajen cin abinci. Ƙala sai ya ce wasu ta'amilun alhamiya an jami'il mu'ziyat fi miqdariha aw fi zatiha aw fi waqtiha. Yayi amfani da kiyayewa a cikin dukkanin abubuwan da suke na cutarwa, gwargwadon su ko kuma a cikin zatin su wannan abubuwan, ko kuma a lokacin wannan abubuwa. Summa in amkana al-istifrag wa hasala bihi al-maqsud min dawa'in min duni mubasharati al-adwiya wa huwa aula wal anfa, fa inna al-idtirar wa anfa ma'ana fa in idarra ila ad-dawa'i ista'malahu bi miqdarin yanbaghi Allah ya tawalla zalika illa arifun wa tabibun hasiqun. Yace izamto mutum in amkana istibragu wa hasala bihi al-maqsud min dawa'in min dun mubasharatil adwiya, idan mutum ya samu, a taƙaice dai abin da yake nufi shine idan ya samu waraka akan wani abu da ya same shi na cuta, kuma aka samu abin da ake buƙata ba tare da ma an samu an sha magani ba, to wannan shi yafi cancanta, shi yafi dacewa, kuma shi yafi amfani. Amma idan ya buƙatu zuwa shan wani magani, to ya amfani da shi wannan maganin gwargwadon da ya kamata ya jibinci yin amfani da wannan maganin, shine zai bi dokoki ga wanda yake masani da likitan da yake haziki ya bashi cewa magani kaza guda ɗaya zaka sha a rana misali, ko guda biyu, biyu biyu so uku, ko so ɗaya ɗaya. To wannan ya bi wannan ƙa'idojin wanda yake haziƙin likita ya bashi, tunda ya bi buƙatu, yana da buƙatar shan wannan magani. Magani ya halatta a cikin musulunci, matuƙar dai bai saba wannan ƙa'idoji na musulunci ɗin ba. Hazihi kasatun walaha tatmatun nafi'a wa azimatun jiddan fi hazal bab. Yake cewa wannan shine abubuwan da suka ci keɓanci wannan abubuwa, kuma su ne abubuwan da suke sun cika sosai, masu amfanarwa kuma masu girma sosai a wannan ɓangare. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya kansa shine malam yake cewa wa alima anna dabibal hawa wa nazafatil badani wasiyabi wal bu'di an arrawa'ih al-kabisa khairu aunin alal hissati. Yace wa alam, ka sani, anna dabibal hawa'i ko kuma anna dibal hawa'i, haƙiƙa Iska wacce take mai tsarki da ake shaƙa, sannan wa nazafatal badan, da tsarkin jiki, wasiyab, da kaya, wal bu'd an rawa'ihil khabisa, da kuma nisanta dukkan wani wari wanda yake mara daɗi, duk abin da yake zai zamto ya jawo wari da abin da yake mara daɗi. Khaira aunin ala sihhati, ya ce wannan shine mafi alkhairin taimako wajen samun lafiya. Ka kiyaye iskar da kake shaka, a samu ventilation ko ina, sannan a samu tsafta na jiki da kaya da nesanta duk wani abu da wanda yake na datti. To kaga dama musulunci ya zo mana da sanitation, akwai shi dama, ba wai sai sati sati ko wata wata ba, a'a kai kullum an ce ga sanitation ɗinka. Ko yaushe ka kiyaye tsaftar jiki da inda ake zama, da inda ake zama kenan, da inda yake zai janyo wari. Kaga ashe ba wayewa ce ta musulunci ba. Mutane a dinga zubar da shara ko ina, a dinga zubar da abubuwa marasa kyau ko ina, wannan ba wayewa bace. Mutane ya kamata a ce suna da tsari, ana kiyaye tsafta. Musulunci ya zo da wannan tsafta din. Wani sai ga shi gwamnati ta ce za a zuba shara a waje kaza, amma sai ya saba mata. Kaga bai dace ba. Ya kamata a ce an ware waje wanda yake ana zubar da shara a wajen. Wajen an keɓance shi ne, an keɓance shi ne don zuba shara. Kai kuma idan ka zo ka zubar a waje, kaga ka saba, ka nuna rashin wayewa da kuma rashin ka'ida da kake da ita. Sannan sai ke cewa wa kazalika riyada almutawassida. Sannan yana daga cikin abubuwan da yake taimaka mutum ya samu lafiya a jikinsa shine a riyada, ma'ana sport kenan da ake wasanni da sauransu, motsa jiki wanda yake mutawassida, wanda yake tsaka-tsaki. Motsa jiki kala-kala ne, hatta tafiyan nan yana da kyau mutum ya dinga yi. Wani sai ya ga kullum abun hawa, abun hawa, abun hawa, baya dan motsa, ko da tafiyan minti 5 baya yi. Ya fito mota zai shiga, in ya fito mota zai sake shiga, in ya shiga gida ya ci abinci kenan ba motsawa. To na akwai hatsari. Ya kamata a ce wata ranka dan dinga tattakawa, ko da daga gida zuwa masallaci ne ka koma, ko ka je bakin titi, ko ka irin wannan zai taimaka. Yana da matuƙar muhimmanci hatta addinin musulunci. Sannan mata su ma a gida yawan ɗaukar masu aiki ɗin nan, mace ba za ta motsa ba, komai tana kwance, sai dai a mata girki ba za ta yi ba, wanke wanke. Irin wannan abubuwan yana sa motsa jikin mutum kuma a samu zaman lafiya. Sai ga mutum insha Allah ya zauna lafiya. Kamar iyaye na da za ga duk ba su samu wannan larure-laruran ba, sun zauna lafiya, jikinsu lafiya lau. Amma yanzu sai ga cututtuka na zamani sun yawaita. To wannan yana daga cikin sababi, rashin motsawa. Fa innaha tuqawwi al'ada wal asab wal autar wa tazilu al fadalat wa tahdimu al aghziya athqila. Yace domin wannan riyad din, ar-riyadiya, riyada sport da ake wasanni da sauransu, yana daga cikin abin da yake ƙarfafa gaɓoɓin mutum da jijiyoyin mutum, kuma yana kawar da dukkan wasu abubuwa da suka rage a jikinsa mara kyau, duk zai narkar da su, ya narkar da abincin da yake mai nauyi saboda motsawa. Wannan motsawa, duk abin da yake mara kyau, gumin da za ka yi dan motsawan nan, to duk cututtuka ne suke fita, sai ka samu lafiya, ka zauna lafiya. Wata fasilu tibbi ma'rufatun inda al-atibba, lakin hadhihi al-usul allati zakarnaha yahtaju ilaiha kullu ahad. Yace rabe-raben abin da ya shafi ɓangaren likitoci, wannan sananne ne a wajen likitoci, su suka sani. Amma waɗannan asalai da aka faɗa a nan, in ji malam, ya ce kowa yana da buƙatuwa zuwa gare su, wanda ko ba ma likita ba in ya gaya ma wannan, to yana da kyau kai aiki da shi. Sauran abubuwa da ya shafi ilimin likitoci, wannan ya shafe su, su suka san sauran abubuwa kuma, amma wannan shi ma dai kowa yana da buƙata zuwa gare shi. Na ƙarshe yake cewa kana sallallahu alaihi kana rahimahullahu ta'ala kama akhbarani ahadu abna'ihi min ibadatihi yakhruju min baitihi qabla al-maghrib salat al-maghrib bi waqtin qaraba, ma'ana qarabata sa'a.
Summa yakhruju ila jihati al-basatin wa yamshi masafatan tawilatan wa yatawadda'u minha, wa min hunaka yamshi ila al-masjid, yuwazibu ala zalika kulla yawmin, yamshi masafatan tawilatan bayna al-ashjari wal basatin, summa yazhabu ila al-masjidi ila salati al-maghrib. Kana yuwazibu ala zalika wa huwa ma awjahahu ilayhi wa ashara ilayhi huna. Mala yake cewa mawallafa wannan littafi, Allah ya masa rahama, ya ce kamar yadda ɗaya daga cikin ƴaƴansa ya bani labari, daga cikin ibadarsa yana fita daga gidansa kafin sallar magariba. Wannan lokacin sallar magariba in ya rage akwai ɗan sauran lokaci, kamar misali in ya rage saura awa ɗaya, sai ya fita zuwa wani ɓangare na gonaki, ya taka daga gidansa, ya ta tafiya, ya ta tafiya, yana tafiya, yana tafiya, har sai ya je waje mai nisa. To idan ya je waje mai nisa, sai ya alula a wancan wajen. To idan ya alula kuma sai ya dawo daga can ɗin ya tafi zuwa masallaci. Yana kiyaye haka kowace rana haka yake, sai ya tafi waje mai nisa, wajen da yake da bishiyu da gonaki da sauransu. To sai ya dawo, in yi alula a can sai ya dawo kuma ya zarce masallaci, sai a yi sallan magariba. In aka yi sallan magariba kuma sai ya koma gida. Yana kiyaye haka kowace rana. To shine abin da yake fuskantarwa a nan yake nuni. Kaga wanda ya nuna mana riyada, motsa jiki ko ya yake. An nuna cewa ko da daga masallaci ne misali, ka ɗan je wani waje ka yi wa alula ka dawo ka tafi masallaci, ko daga gidanka akwai nisa ka tako a ƙasa, kamar yadda malam yake yi, kamar yadda aka ba mu labari, an tambayi ɗaya daga cikin ayansa ga abin da yake, kuma yana yin haka kullum don kiyaye lafiyarsa. Wannan shine a taƙaice, duba da lokaci ya ja, za mu takaita wani hadisi mai albarka. Allah ka amfana da mu abin da yake na amfani da ilimi da yake ciki, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka karanta na daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Abin da yake na kuskure, Allah ka yafe mana baki ɗaya. Allah ka datar da mu, ka kawo mana ɗauki, ka tausaya mana. Kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da kama mutane da sharrika da kashe mutane da sauransu, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki. Waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka samu suka da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Allah ka ba mu shugabanni na gari wanda suke masu imani, masu tausayi, wanda za su tausaya mana, sannan kuma su kula da lafiyarmu da mutuncinmu da addininmu da dukkan sauran abubuwa. Muna fata Allah ka ba mu wannan, Allah ka datar da mu baki ɗaya. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.